Ɗaurin ɓoye kashi na 40. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarfe 8 na daren ranar a cikin gidan su Asma'u ta yi wa Hamid a gaban Daɗi, idanun shi fal da ƙwalla yake cewa, "Daɗi, jarabawa sai ta faɗo mana. Mun ci bashin banki, mun yi sayayya, mun sayi kaya ta nutse a cikin ruwa, jirgin ruwa. Wancan satin da aka faɗa a labarai, kusan rabi duk kayanmu ne. Banki sun taso mu a gaban mun biya bashin, mu biya bashin da muka ci. Daɗi, kusan sa ka san halin su sare, ba su da mutunci ko daga kafa. Haka yasa muka sai da abin da muka mallaka da ni da Daɗi da rufawa kanmu asiri muka biya su. Yau muka koma gidan da muka siya. Ban san Asma'u da gaske take ba za ta zauna da ni ba, wai na zamo talaka. Sai da na dawo na tarar da bata gida, ko Hajiya bata yi wa sallama ba ta yi ficewarta." Ran Daɗi ya yi matuƙar ɓaci, wato saboda raini da ya ce ta koma gida bata koma ba. Ya ɗauki waya ya kira Momi ya ce ta turo ta. Tana jin haka ta san da walakin, saboda haka suka shirya duk abubuwan da za su faɗa ta zo falon Daɗi. "Wallahi macuci ne. Tun kafin sannan Daɗi ya ɗauki kadara ta ya sayar. Yanzu haka ba ni da komai. Mijin naki kike kallon tsabar ƙwayar idanuna kike ce masa macuci, Asma'u?" Daɗi ya magana da ɓacin rai. Ta yi laƙwas da ta tuno da ɓarnan da ta tafka. "Ashe kenan baki cikin matan da za su rufa wa mazajensu asiri idan babu ta same su kenan? Duk abin da ya ɗauka naki ya sayar, idan har ki ɗin mai hankali ne zaki masa haka? Ina cewa shi ya mallaka miki komai nashi. Idan kuma akwai wansa, idan kuma abubuwan da na mallaka miki ne duk ba a kansa na mallaka miki su ba na saya miki, to na bar mishi su. Duk abin da na san ni ne miki har zuwa lokacin da Allah zai hore mishi ya sauya miki da wani. Maza tun muna mu biyu ki tashi ki bi mijinki. Ita rayuwa da kika gani haƙuri ake yi, samu da rashi na Allah ne. Wannan shine cikar mace ta gari, ta yi haƙuri da talaucin mijinta." Kuka take kamar an ce ga ranar mutuwar ta. Hamid ya zame mata ƙarfin ƙafa. Bayan fitar ta, Daɗi ya dube shi, yana sane da yadda yake matuƙar son Asma'u da yake ƙanƙamo ne, saboda haka cikin hikima ya masa jan hankali. "Duk mutumin da yake yalwata wa iyalin shi, babu shakka zaka same shi koyaushe cikin buɗi da samu yake. Allah baya taɓa hana shi, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa a kowane lokaci, koyaushe, kullum rana ta Allah, wasu mala'iku su biyu suna sauka. Ɗayan yana cewa, 'Ya Allah, wanda yake ciyarwa ka ninka masa dukiyar shi,' yayin da ɗayan kuma yake cewa, 'Ya Allah, wanda ya riƙe dukiyar shi baya ciyarwa, ka haɗa shi da asara da masifa." Zai iya yiwuwa sanadiyar ƙuntata wa iyalinka da kake yi ne baka yalwata musu ya saukar maka da wannan asara a dukiyarka, ya hana arzikinka ci gaba. Ya ji jikin shi ta yi sanyi ba kaɗan ba don wadda yake masa magana ta wannan siga. To haƙiƙa sosai da sosai ya ji mugun kimar Daɗi ta ƙaru. Godiya ya masa ba kaɗan ba, wadda sanadiyar haka ne ya ɗauki ɗamarar zai gyara ko ma yaya ne za su tafi, zai sallami Asma'u da wasu kuɗin da shi ma Hamid ɗin ya bashi nashi. Amma duk da haka sai da ya girman kan karɓa, sai ka ce wadda talauci bai kama shi ba, inda yake gaya wa kansa, "Ni kuwa na ce, me kake ce na baka na zuba ai tukunna ma." Daga haka dai ya ɗauke ta tana bala'in zumburo baki suka wuce. To wannan takaitacce kenan. Muna dai cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye na Safiya Abdullahi Musa Huguma. Wannan takaitacce kenan. A cikin satin nan tafiyar su umura ta taso, don haka sun gama komai. Cikin wannan zama da suka yi kuwa, wani irin muguwar soyayya mai ƙarfi da shakuwa ta shiga tsakaninsu. Ƙaunar Khalifa babu inda bai ratsa a cikin jini da ɓargo da jikinta ba. Bata taɓa sanin ta yi nisa a ƙaunarsa ba sai a yanzu, inda tana a nashi fannin ya gama sallamawa baki ɗaya. Haka zalika ya gama tafiya duk wasu halayya na Aisha waɗanda bai san da su ba yanzu ya karance su. Komai nata ya masa, komai nata yadda yake so ya samu matar shi ne, da yadda yake mafarki da fatan gani da burin auren shi a yanzu ya samu. Wani lokaci yakan ji kanshi kamar ba shi ba. Aisha ta sauya duk wasu tunaninsa, burinta ya zamo nashi kawai, nashi ya zamo nata.
Kiris ya rage kawai yake jira su zamo abu guda. A yanzu ne yake jin sa a cikin wata sabuwar duniya, jinsa yake kamar an sauya shi, kamar ba shi ne Khalifa ba na ainihi na Ammi. Ta wanke masa duk wani burbuɗin ɓacin ran da ya saura a rayuwar shi. Wannan dalili yake fata da kuma buri ya zamo silar wankewar duk wani damuwar ta ita ma da ya saura a zuciyarta. Ana ya gobe za su tafi, ce ta shirya su je su yi wa Daɗi sallama. Ta shirya tsaf, ta yi adonta yadda ta saba, kuma babu wani damuwa, mai sanyin hali da babu hayaniya. Shi kanshi Khalifa ya yi kyau cikin shaddar da ya saka, wadda ya kawo hular shi gaban goshi. Cikakken bakanon shi ya fito duk wanda ya gan shi. Tare suka jero da ita, wadda ya gansu a lokacin sai ya juya ya ƙara kallon su. Cikakkun masoya ne wadda suka yi nitso a duniyar soyayya, suke ɗanɗanon zaƙinta. Masoyan da tun a siffa da kama suka dace da juna, zuwa yanzu ya ga zuwa ga halayya da ɗabi'u. Buɗe mishi motar aka yi, ya matsa mata, ita ce ta fara shiga kafin shi ya buɗe da kanshi, sannan suka rufe suka tada mota suka fice. Ita ce a gaba kai tsaye zuwa shashin Daɗi, saboda tun a harabar gida mai gadi ya shaida mata Momi na can shashin ɗin. Dawowa ta yi ta shaida wa Khalifa, sai da ya gyaɗa kai kawai. "Ki fara shiga ki sanar mishi shigowa ta tukunna mana, hakan ma ai ya fi tsari," ta amsa da to ta juya, sai kawai ya bi ta da kallo. "Uwais," ya kira sunanta, ta waiwayo da murmushi can ƙasar ranta, domin idan da sabo ta saba, dan Khalifa zai iya kiranta sau nawa kafin ta je waje, musamman idan ta yi kwalliya. Kawai sai ya ce tafiyar ta yake son kalla, ko kuma kawai ya ce yana son ya ganta ne, haka kawai ya ishe shi abin farin ciki. Setin shi ta rankwafo, ya miƙa hannun shi cikin setin bakinta. "Ciro mini sweet ɗin nan, sweet ɗin nan yanzu. Ya ce a ce kin sha rabi aiko." Murmushi kawai ta yi, cikin motar shi ta ɗauka. Suna nan sun fi minti 30, amma kawai ba zai sha ba sai wadda ta sha ta rage. Wai sun fi 30 a cikin mota, amma ba zai sha ba sai wadda ta sha ta rage na bakinta. "Ka yi haƙuri mana, ka bar mini wannan, ka ɗauki wata mana ya Khalifa," ta yi magana a langwaɓe. "Ni ba zai yiwu ba, amma idan kina so zan bar miki, sai dai da sharaɗi." Ya yi ƙasa da muryarsa dab yadda za ta iya jin shi, babu mai ji, ya ce mata. Kunya ne tilasta mata rufe fuskanta da hannu, tana so ta tashi a wajen amma ya danne mayafinta. "Idan kin yarda, ni ma ina son hakan, saboda wannan na bakin ki ya fi sweet da daɗi nesa ba kusa ba." Da sauri ta ciro alawar da ke bakinta ta miƙa mishi, ya turɓune fuska kaɗan yana kallonta. Ya narke mata tamkar ƙaramin yaro. "Rowa ko? To ni na fasa shan sweet ɗin ma. I'm sorry, ba haka ba ne, yi haƙuri ka amsa ka sha." Hannu ya sa ya karɓi alewar ya sa bakinsa, ya limshe ido tare da cewa, "Ban taɓa sanin haka alewar nan yake da daɗi ba sai da kika soma shan sa. Duk lokacin da ya taɓa yawun bakinki kamar yana ƙara masa daɗi ne da zaƙi." Dariya ta yi sosai ta fice daga wajen. In dai Khalifa ne yanzu zai shigaltar da ita. Tana murmushi gami da miƙa godiyarta ga Allah da ya bata, ya mata baiwa da miji irin Khalifa. Hakika ta ji daɗin haka. Ta isa ɓangaren Daɗi. Rayuwa kenan. Asma'u da take gefe guda a kusa da wasu shikoki tana ganin abin da ke faruwa, ta sauke ajiyar zuciya. Wani shashi na zuciyarta na bata ƙwarin gwiwan tunkaran Khalifa, komai nashi yayi mata. Duk wani abin da take biɗa ta gan shi a wurin mijinta yana da shi, matuƙar dai zai amince za ta yi koma menene in dai zai aure ta, ba wani abu ba ne mai wahala a wajenta. Bare kuma a yanzun da take jin auren nan tamkar an ɗora ta ne saman ƙaya. Ko ƙawaye a halin yanzu ta yanke alaƙar ta da kowace ƙawa don kada ma wani ya raɓe ta ya fahimci halin da take ciki. Kayan da daɗin ta ya mata oda tuni sun taru, sun ci uwar kayan ɗin, sun ci uwar kuɗin kai ita da ƙawayenta tun suna wancan gidan nasu. Bata iya adani ba, bata iya tattali ba, haka zalika bata san yadda za a yi ta juya 5 ya koma 10 ba. Ta riga ta saba tun a gida, sai dai kawai ta biɗi kuɗi a bata ta je ta kashe ta dinga yi har izuwa lokacin da Khalifa yake zaune a cikin motar ta yi nokin. Ya tsammaci Aisha ne, ya sauke gilashin motar da murmushi. Idanu biyu suka yi da Asma'u da ke gaggawa da take tsaye, gaggawar gimtse fuskar shi yana duban ta. "Ranka ya daɗe, yau dai kai ne a gidan nan namu da kanka?" "Eh, yaron oga ne dai da 'yar aikin gida suka zo gaida mai gida." Ta ɗan yi dim saboda ta san maganan da ya gaya mata kenan. Cikin barikanci ta ce, "Banda dai tuno da baya, abin da ya wuce ya riga ya wuce. Na baka haƙuri, na fuskanci har yau baka haƙura ba." Tsaki ya ja yana shirin ɗaga gilashin shi saboda sauraron ta ma ba shi da amfani sai da safe. Amma cikin Ƙwarewa da karyewar zuciya. Da Allah Khalifa, ka yi haƙuri, ka taimaka ka karɓe ni kamar yadda ka amshi Aisha. Ba san da kake batun asali, ni ce wadda kake so, ƙaddara ce ta kawo faruwar komai. Dan Allah kada ka ce za ka yi haka, ka yi haƙuri ka cika min burina. Burinki kuɗi ko? Baki da matsala in dai har kuɗi ne kin samu. A duniya babu wani abu mai daraja bayan kuɗi. Ina so in miki gargaɗi na ƙarshe da kar bakinki ya ƙara kuskuren cewa ba na son Aisha na aure ta. Har abada Aisha ita ce zaɓina. Tun kafin ma na santa nake ƙaunarta, tun kafin na san za ta zo cikin ƙaddarata nake buƙatar ta. Kamar yaya? Ta yi wa kanta tambaya. Bai tsaya ba ta amsa ba, ya ɗaga gilashi yana jin tsaki, ran shi yana ɓaci. Wato a rayuwa ma ka aikata wa mutum ba daidai ba, ka zo daga bisani kana jin kunyar shi ma rahama ne. Wannan kenan. Wannan yana nuni da cewa zuciyarka tana da ragowar danshin imani kenan, idanunka ba su ƙarisa ƙeƙashewa ba. Kallo ɗaya ta masa ta san yau ɗin ma ba shi da lafiya. Hankalinta ya tashi sosai tun daga wancan rashin lafiyar ta kullum sai ta kira shi, ko sau ɗaya bai nuna mata yana kwance ba. Amma saboda ƙarfin hali irin na Daɗi, nuna mata yake komai ya daidaita. Ta sanar mishi tare da Khalifa suke, ce maza ki zo ki je ki shigo da shi mana Indo, yaron kirki ɗan albarka. Ta juya daga wajen motar suka ci karo da Aisha. Kallo ɗaya ta jefe ta da shi ta ya sanya jikinta ya bata. Lallai kuwa da akwai matsala. Ta tsaya jikin motar Khalifa, ta san halin Asma'u sarai, shekarun da suka ɗiba a gida ba na wasa ba ne. Inda ta gifta ba tare da ta ce mata komai ba, ita ma ganin hakan ya sa ta kama kanta, tunda dai ta san babu wani abin da ta mata. A tare suka jero cikin falo. A lokacin Momi na zaune tana haɗa magungunan Daɗi da ya gama sha. Idanuwanta na kan Khalifa da yake gaishe ta, bambanci kawai muraran ta riga ta gani. Ƙyashi da hasada ya cika ranta, ta kasa zama, kawai ta bar musu falo ta koma shashinta, wadda hakan ne ya ba su damar hira sosai dukansu uku da Khalifa. Hirar nan ne da ta same musu za ta iya cewa bata taɓa yi wa Daɗi haka ba. Har ya yi mamakin daɗewarsu. Lokacin da suka tashi za su tafi, suna mishi sallama akan gobe za su wuce umra. Daidai lokacin da Asma'u ta zo ta samu waje ta zauna tana jin su. Da farin ciki Daɗi ya yi wa Aisha murna, saboda ya sha yunƙurin kai ta, Momi tana kawo wasu ƙorafe-ƙorafen da zai sa a ɗage zuwa da ita ko a ɗage ita, ko da Daɗi bai shirya hakan ba. Ba sabon ba su umura manya. Kai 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 kai, bawa da baka taɓa zuwa ba, ka shiga uku. Asma'u ta yi magana ƙasa-ƙasa yadda Aisha ne za ta ji ta. Murmushi ta yi, sannan ita ma ta maida mata ta yadda za ta ji ta da kyau. Mun gode wa Allah da bai bambanta Saudiyya da masu kuɗi da talaka ba. Kowa zai iya zuwa in yana da kuɗi. Duka duka dai guri guda ne, inda kai mai kuɗi ka je nan talakan shi ma zai je. Allah ya kira ni dai babu damar dakatarwa. Ta miƙe ta isa gaban Daɗi ta yi masa sallama bayan fitan Khalifa, wadda ya ɗan basu waje don su yi sallama. Allah ya ƙara lafiya Daɗi, ban san wani irin abu zan saka maka da shi ba a rayuwata. Da Allah Daɗi ka tambayi ko da abu ɗaya ne a gare ni wanda kake da buƙata daga gare ni. Murmushi ya kawai ya ce, Aisha Indo, har kullum ke ɗin ta daban ce, haka Allah yake tsarinsa a cikin halittunsa, ya fifita wani akan wani. Duk abin da na yi miki na yi shi ne saboda Allah, saboda a lokacin da na yi miki kin cancanci hakan ne, kina da buƙatar a miki. Abu na gaba guda ɗaya da zan nema a gare ki shine, ko bayan raina kar ki manta da ni, ki ci gaba da mini addu'a. Zuciyata ce kawai ta karye, zuciyarta ce ta karye da kalaman shi. Wani irin mugun rauni ne ya kama ta, hawaye suka zubo mata. Asma'u da ke zaune ta taɓe baki. Kalan dangin masifa, kamar ta fi mu san shi, sai ka ce ita ya haifa ba mu ba. Ta yi magana a zuciyarta. In dai zan manta da kai Daɗi, to haƙiƙa zan manta da kaina. Baka cikin jerin mutanen da zan iya mantawa da su a rayuwata har numfashi na ya bar gangan jikina. Ubangiji ya maka jagora a lamuranka duniya da lahira. Amin ya Allah. Aishatu, idan kuma na taɓa yi miki wani abun da ba daidai ba ko na cutarwa a tsawon zaman da muka yi da ke, ina mai roƙon alfarmanki da afuwarki. Kuka ta sa har da shishsheka. Daɗi, ni ya cancanci na nemi afuwarka da zan yi tafiya. Ba za ka taɓa laifi a wajena ba, ko da naman jikina kake yanka. Daɗi, kai haƙuri. Kuka ne kawai ya ce, ki daina kuka Aishatu.
Ubangiji ya miki albarka duniya da lahira. Idan kin je ki yi ɗawafi na musamman, ki mini addu'a sosai. Zan yi maka addu'a insha Allahu fiye da yadda zan yi wa kaina. Da haka suka yi sallama. Kawai ta zuciyarta ya karye ƙwarai, haka kawai take ji kamar kar ta tafi ta bar shi. Kukan da take riƙewa ya kasa tsayuwa har mota. Khalifa na daurewa har ya gaza. Haba Uwais, ki taimaka ki shiru mana, har cikin ƙirjina nake jin ciwon kukan nan. Ba ta so ta ɓata masa rai ko kaɗan, haka yasa dole ta yi ƙoƙarin yin shiru. Ta yi lub a ƙirjinsa. Kusan a ranar wuni kawai ta yi tana sanyaye saboda tunanin lafuzan Daɗi da suka cika zuciyarta. Washe gari jirgin sa ya ɗaga sai Saudiya, garin Makka suka so masauka. Sun yi masaukinsu dukkansu, sun yi wanka, sun yi harama saboda tsabar murna da zumuɗi. Ta riga shi kammalawa, ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a ɗakin Ka'aba. Tana da abubuwa da yawa da za ta roƙa, tana da mutanen da take so ta yi wa addu'a sosai. Idan tana nan a kan shi lokacin da ya kammala ɗaura haramin shi, idanuwa suka haɗa, suka sakar wa juna murmushi a tare, kowa da abin da ke zuciyar shi yake sakawa. Sati guda suka yi a Makka, iya ibada, sun yi ibada ba kaɗan ba, sai dai fatan Allah ya sa karɓaɓɓiya suka yi. Bata taɓa sanin Khalifa a wannan fanni jarumi ba ne ɓangaren ibada shi ma sai a yanzu. Duk nacinta da matuƙar son ibadanta, sai ta ga ashe ya wuce tunaninta. Sau tari idan ta gaji ta yi kamar za ta huta, sai ta gan shi a lokacin ma yake ƙara ƙaimi, a lokacin ne yake ƙara zaburar da ita. Tabbas ta yadda kuma ta amince ta yi dace da miji haƙiƙa, kuma halayya da komai nasu ya yi kamanceceniya da mijinta. Lokacin da ta dubi wasu ɗabi'u nashi, ko kuma idan ya dubi nata, in aka yi katari ta gani nagari ne da nagartattu ne, sai kawai ta ninka akan wanda take da shi idan ta dubi nashi. Domin idan kuma akasin haka ne, to sai dai kawai ta yi ƙoƙari ta rinjaye shi da kaso mafi yawa daga cikin hakan. A gefe guda kuwa, a kaso mafi yawa daga halayya dai ita ce ya rinjaye ta akan nan. Shi yasa fa duk abokin da zaka iya zamana aboki ne na ƙwarai, domin Annabi ya kwatanta aboki na ƙwarai da misalin mai sai da turare. Ko baka saya ba, in ka zauna da shi dole wata rana zai san maka ƙamshi, kai ma za ka yi ƙamshi. Haka zalika ya yi bai misali da misalin balagurbin aboki tamkar abota da maƙeri ne. Kana zaune feshin wuta zai dinga sauka a tufafinka, ko bai ƙona ka ba zai ɓata maka sutura. Haka zalika wannan yana nuni da auren idan ka yi dace da mace ta gari, ke ma kika yi dace da miji na gari, babbar nasara ne da sa'a, abu ne mafi muhimmanci. Idan kika yi katari da miji na gari, zuciyarki za ta samu nutsuwa ba kaɗan ba. Ranar da suka ci gaba oyo suka cika sati guda kuwa a garin Makka, nan suka wuce Madina domin su yi ziyara. Musamman ya samu motar da za ta kai su ziyara duk wani wajen da za su je. Suka zagaya wajen tarihi wadda ya zo da shi a addinin Musulunci. Farin cikinta da ta dinga ji ya zarce wadda ma ta ji a garin Makka. Jinta take zuciyarta da ranta fes, ga ta a garin Madina, garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuciyarta kalkal kamar babu wani abin da ya taɓa samunta a rayuwa da ɓacin rai. Kullum tana maƙale da masallacin ma'aikin Allah, tana yi wa kanta da Khalifa da kuma Daɗi da amme addu'a, da duk ma wanda ya dace a rayuwarta sai da ta masa addu'a. Idan na neman shiriya ne, takan nema masa shiriya, idan na fatan alkhairi ne ta masa. A ranar da suka yi kwana 4 a garin Madina, da safiya suka fito zuwa masallaci da Khalifa. A wannan yanayi yana mata daɗi ƙwarai, takan ji ta da wani iri yanayi na daban na musamman. Zuciyarta da ruhinta kan cika da farin ciki. Tabbas garin Madina daban yake a cikin garuruwan duniya baki ɗaya. To ai dama ba zai zo ɗaya ba garin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Hatta yanayin garin ɗin da iskan da ke tashi a garin, komai na garin daban yake. To a ɓangaren mata ma ya yi ɓangaren maza, ta yi ɓangaren mata. Sabuwar wayarta da ya saya mata tana ruri, ta duba ta ga sunan shi ne, da mamaki ta kara a kunne. Ta wace ƙofa za ki shiga? Ya tambaye ta. Ta gaya mishi, sai ya ce ki sauya ƙofa ki shiga ta ɗaya ƙofar. Bata kawo komai a ranta ba, ta amsa mishi, ta kashe waya, ta ci gaba da takawa domin ta wuce zuwa ƙofar da ya faɗa ɗin. Ta nan ta shiga. A hankali ta taka cikin zuciyarta tana istighfari tamkar yadda ta saba duk lokacin da ta zo. Ba ta minti ɗaya bakinta bai ambaci Allah ba. Tana so ta ribaci lokacinta, tana so ta ribaci falalar da yake cikin garin Madina. Duk aikin da ka yi a cikin garin Madina, walau na alkhairi ko na sharri, to ninka ladansa ake yi, haka zalika in zunubi.
Kamar a mafarki, kamar da wasa suka yi kicibis da umminta tana shirin fita daga masallaci. Ita kuma kallon kallon suka yi wa junansu tamkar bakin juna. Duk wani tashin hankali da fargaban da Aisha take ji lokacin da suke haɗuwa da umminta, yau dai bata ji ta ba. Zuciyarta a yaye take ƙyam, idanuwanta cikin na umminta. "Assalamu alaikum," ta furta tana dubanta. "Wa alaikum assalam," ta amsa mata ita ma tana dubanta. Idan bata yi kuskure ba, ƙwalla take gani cikin idanuwan umminta fal. Sai da ta ɗan gota tamkar za ta shige da sauri Aisha ta riƙo hannunta. Tsawon minti 1 suna nan a haka, kowa ya kasa motsi. Tana jin shekar kukan ummin nata, abin da ya tayar mata da hankali kenan. Da hanzari ta sake mata hannu ta yi gabanta. Bata aune ba ta ji umminta ta rungume ta tsamtsam cikin wani irin yanayi na sakin kuka da ya ƙwace mata. "Ba zan iya ba, ba zan iya ci gaba da hakan ba. Ki yi shiru ummina, don Allah." Aishan ma da ke bata da baki sai shiru kawai ta yi tana kuka. Duk yadda ta so ta daure ta kasa. Kuka suke sosai. Ganin masu wucewa zuwa masallaci na kallon su yasa Aisha ta janye ummin ta gefe. Naja'atu dukkaninsu suka waiwaya jin an ambaci sunan ummi. Wani mutum ne wadda akalla shekarunsa za su kai 55. Gefen shigowa Khalifa ne a tsaye suna duban su. Kuka ummi take yi ba kaɗan ba, ta kau da kanta gefe guda baki ɗaya ta taka taka mutumin ya zuwa inda suke tsaye ya riƙe hannunta. Idan kowa bai isa a mishi alfarma ba, alfarman wannan gari da kuma wadda kabarinsa ke cikin wannan masallaci da wannan waje mai albarka sun isa su sa ki amshi ɗiyarki kuma ki yafe mata. Abban Basma, ka yi haƙuri, ba na so maganar ta ta ƙarƙe mata, ba na son maganar da suka faɗa ya tabbata a kan Aisha, ba na son ta silata wani abu ya same ta. Ta yi magana tana ƙara fashewa da kuka. Dukkanmu ba za mu fahimci abin da yake faruwa ba idan har ba bayani kika mana ba. Amma Abban Basma, me zai hana mu samu wani waje mu zauna mu yi magana? Cewar Khalifa ya gyaɗa masa kai haɗi da riƙe hannun Ummi Naja'atu da take kuka. Bayan sun isa dukansu, shiru kowa ya kawai yana sauraron abin da za ta ce. Abba ya ɗaga kai ya dubi Aisha tare da cewa, "Khalifa ya cancanci ya ji duk abin da za a tattauna a kai. Don haka ki je ki shigo da shi." Ta miƙe, duk hankalinta na kan umminta. Gani take kamar kafin ta je ta dawo za ta rasa ta, kafin ta je ta dawo za ta sauya ra'ayi, za ta fasa faɗa mata ko me za ta faɗa, tamkar za ta fasa karɓar ta. Ita ɗin ma ummin nata idanunta na kan Aisha, ita kaɗai ta san abin da take ji wadda take haɗewa. A haka ta dawo tare da Khalifa. Kujeran da ke kusa da Aisha Abba ya nuna masa ya zauna. Da fari bai so zama ba saboda yana ganin kamar sirri ne da bai shafi ya ji ba. Amma Abba ya ce ko ma menene dai shine ya kamata ya ji, miji ne a gare ta. Miji kuma wani babban bango ne, kuma miji babban sirri ne na farko a wajen matarsa. Haka ya zauna kanshi da idon shi na ƙasa yana harhaɗa sukurkuɗaɗɗiyar rayuwar shi da na Aisha waje guda. A ranar da na bar gidan Baffale, a wannan daren ba a kwana ba aka ce ana sallama da baffana. Yana fita ba a fi minti 5 ba muka ji hayaniya a zauren gidanmu, inda ya dawo ya ce na fito ana son magana da ni. Ban Musa ba na miƙe na fito. Daidai lokacin da na zo, waɗanda na gani ne yasa kawai na ji wani irin yanayi. Tabbas ba zan ba da na san su ne ba zan fito ba. Gefe ɗaya na samu na tsaya ina duban su. Duka yayu ne da kuma ƙannen Baffale, mazansu da matansu, sai kuma mahaifiyarsa Inna Yalwa. Alama dai baka san da abin da ya faru ba, cewarsa, cewar ɗaya daga cikin yayun Baffale yana gaya wa baffana. Kai ya jinjina kawai ya ce, "To kai nake sauraro." To mu dai muna da tantama a kan Indo ɗiyar Baffale ce baki ɗayanmu. Tun da dai cikinta bai tashi bullowa ba sai da ya bar gari nan, sai da ya bar gari baki ɗaya. Nan faran babbanmu ya ɓaci, duk haƙurin shi sai da ya haɗiye abin yana duban su. To me kuke so ku gaya min kenan? Na fi kowa sanin wace ce ‘yata Naja'atu. Ai da sai ka tsaya ka ji bayanan mu tukunna, shine zai tabbatar mana da Aisha jinin Baffale ce kuma jinin ku. Shiru kowa yayi, ni da babbana muna sauraron su. Innela ne ta yi magana cike da izgili da ji da kai da nuna isa da takama, ta ce daga nan zuwa shekara 10, daidai da rana guda idan Naja'atu ta kalli Aisha ko kuma ta sake yi mata magana ko ta neme ta, to tabbas ba jinin mu bace, ba Baffale bane mahaifinta. Matuƙar jinin mu ce, babu ita babu Aisha, babu ita babu ruwanta da jininta, za su kula da ita. Ba ban tsaya na ƙarisa sauraron ta ba, na juya cikin gida na bar su a wurin.
Da baffana. Maganar Inna Yalwa ta yi mini matuƙar ciwo. Sharrin zina babu abin da ya kai shi muni a rayuwa. Na yi ɓacin rai matuƙa a lokacin ne na ƙara tsanar Inna Yalwa da ahalinta baki ɗaya. Ana tsakiyar wannan rikicin kuwa sai ga Inna Sailuba, ƙawar Inna Yalwa ce, wadda ta zo da ikon Allah da Allah ya haɗa jini na da ita, tana nuna ƙaunarta a gare ni ƙwarai. Bata san aure na ya mutu ba saboda ba a garin take aure ba. Daga bisani ne ta biyo ni ta min jaje tare da nuna rashin jin daɗin ta kan abin da Inna Yalwa ta yi. Ranan ko sai ga ta hankali tashi, ban taɓa ganin ta a cikin tashin hankali ba irin na wannan rana. Take gaya min maganan da take sake ta sa na ƙara janye jikina da Aisha, na nuna mata ƙyama. Na farko ta gaya min Inna Yalwa ta raba ni da Babbale ne sakamakon sawa da ta yi aka yi mugun asiri ta hanyar sa ƙiyayyar juna tsakaninmu. Har ya mutu yana ambaton sunana tare da neman gafarata. Sannan yanzu kuma sun yi wani shiri ne saboda ba su son haɗa jini da ni. Duk ranar da na yi wa Aisha wani kallo na tausayi ko na jin kai, to a ranar ba za ta ƙara kwana a duniya ba, saboda suna da yaƙinin babu uwan da za ta iya daurewa na azabar da suka shirya suna gana mata iri-iri. Ba na so na rasa ta. Shi ita ce ɗiyar da na fara samu a duniya. Tilas na koya wa kaina kyara da tsana da tsangwamarta, duk da ina shaidawa babbana kafin rasuwar shi ya mini addu'a sosai. Yana min addu'a sosai ba kaɗan ba da rubutu. Idan baki manta ba, Mairo ta sha baki rubutu kina sha na tsari, shi yake aiko Mairo ta kawo miki, ni nake sa ta kawo ta baki. Ko ya manta wani lokaci da kaina nake ɗauka na je na yi na aika a matsayin babba ne ya bayar a kawo. Duk halin da kike ciki ina sane da halin da kike ciki, labari na zuwa mini. Na hana ƴan uwana su ɗauko ki saboda kar su karɓo ki, gudun kada wannan abin ya ƙulla miki matsala. Yana nan har ya zama silar barin ki duniya na mugun abin da suka yi. Silar bari na ƙauyen mu ko ba zan iya zama ina miki kallon ƙiyayya kamar yadda sauran jama'a suke miki ba. Hakan yasa na ga gwara na yi aure a nesa da wuri gari, na yi nesa da ke kawai. Wataƙila idan ba kya gani na za ki iya haƙura da ni. Wataƙila abin da kike ji a zuciyarki zai ragu. Kullum rana ta Allah sai na yi kuka a kanki, sai na yi kuka saboda tausayinki. Addu'a nake Allah ya sa duk ranar da za mu haɗu wannan mugun abin ya warware a sanadiyar haɗuwarmu. Haɗuwarmu a nan cikin zuciyata ta bani yaƙinin duk mugun abin da yake tare da ke ba zai yi tasiri a nan waje mai tsarki irin wannan ba. Ki yafe mini, ki yafe mini, ki yafe mini Aisha. Duk abin da ya faru ya faru ne ba wai da son raina ba ko kuma dan ina jin daɗin faruwar hakan ba. Kuka ne ya ƙwace mata, wadda a nan take cewa ina nema wa duk wadda ke cikin halin tsana da kyarar mahaifiyarta kamar yadda Aisha take ciki addu'a. Ubangiji Allah ya yaye mata, ya karkato mata da hankalin mahaifiyarta kanta. Rungume ta Aisha ta yi tana kuka da tana kuka tsam kuka suke. Khalifa ya kasa ɗaukan hakan, ya miƙe ya fice daga wajen. Hakan ya sa Abba ya miƙe shi ma ya ba su waje domin su samu nutsuwa. Wannan takaitacce kenan duka duka a cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye. Duk abin da ya faru da rayuwar Aisha ba wanda bata ba shi labari ba, kama daga wadda ya faru yanzu da wadda yake ta faruwa. Haka ya ta tariya a cikin kwanyarsa, jinjina kai yake. Sai a yanzu ne ya ji yana matuƙar son maganan da Ammi ta yi masa. A satin da za su gama, satin da suka zo ta gama nata umarar ta wuce Dubai inda Ruƙayya take aure saboda haihuwa da ta yi. Shi ma yana sa ran daga nan za su wuce can da Aisha su ga juna don bata taɓa ganin ta ba. Tana kuma takurawa akan tana son ta ganta. Suna gama magana da Ammin Aisha ta fito, sai ta koma gefe guda tana kallon shi, hannayenta a sarƙafe da na juna. Wani irin son shi ne da kimar shi ke ƙaruwa a zuciyarta. A yanzu ne ta fahimci dalilin da ya haka, a yanzu ne ta fahimci shi ya shirya komai. Shi ya shirya haɗuwarta da mahaifiyarta kamar yadda ya biya musu umura, su ma haka ya biya musu domin kawai su haɗu a nan. Hakika a yanzu ne ta gano komai. Hakika mutum ne da baya gajiya da alkhairi. Wani irin so yake mata da har kullum yake bibiyar lamuranta da duk mutumin da ya raɓe ta a cikin aikin faranta mata rai. Bata dawo daga duniyar tunanin da ta lula ba sai da ya miƙa waya tare da cewa za ku yi magana da Ammi. Ta amshi wayar ta kai kunnenta can ƙasa, ya ce ki rage wannan kallon da kike min idan ba so kike ki ƙarisar da zautar da ni ba. Murmushi ta sake mai sanyi wadda ya sa kumatunta suka loɓa. Ya shagala da kallonta lokacin da suke magana da Ammi. Ta gama ta miƙo masa waya bai sani ba.
Ni ma ai zaka zautar da ni. Yar ƙaramar dariya ya kama hanyar karɓar waya. Na gode, kin rama, mun yi wanwan kenan ko? Yayi magana yana ɗage mata gira. Wani murmushi ta sakar. To yaya, komai yayi normal? Yayi magana yana ware hannun shi. Ta gyaɗa kai, sai dai hawayen da ke bin fuskanta har yanzu. Alhamdulillah. Shi ma wannan nan zan dakata. Mu je zuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Labari ya zo ƙarshe.